Idan ka san kana ƙasar Libya ko kana da aboki wanda yake ƙasar Libya ko kana da ɗan uwa wanda yake ƙasar Libya, to ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Takan yiwa ka ga ɗan uwanka, ka san halin da yake ciki, yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan mutane da kuke gani 'yan uwa ne 'yan ƙasa 'yan Nijar, wanda a yayin kamen da aka yi a kwanakin baya a ƙasar Libya aka kama 'yan uwa da dama. Wannan bidiyo da kuke gani ziyara ce wadda Haut Conseil suka kai na ƙasar Libya wajen ƙoƙarin ganin taya za a yi su fito da waɗannan 'yan uwa. An fito musu waɗannan 'yan uwa ne a cikin wani wuri kamar filin balo, bayan akwai ɗakuna wanda suke ciki. Za ku gani, ku biyo mu dai daga farko har ƙarshen wannan bidiyo, kuma ku mana sharing ƙin wannan bidiyo domin dan Allah dan Annabi wannan bidiyo ya kai ga mahukuntan ƙasar Nijar su ga irin halin da 'yan uwanmu suke ciki. 'Yan uwanmu ne ga su nan dai dukkaninsu kuna ganin matasa ne, da wuya ka samu wanda ya wuce shekara 40 a cikin wa'innan 'yan uwanmu. 'Yan uwanmu ne kuma 'yan ƙasa, 'yan ƙasar mu ta Nijar. Idan suka dawo ƙasa, ƙasar Nijar za ta amfana da su da wasu abubuwa da dama. Da Allah da Annabi ku yi ƙoƙari kuma na sharing kin wannan bidiyon ya kai ga mahukuntanmu na ƙasar Nijar, ko za su ɗauki mataki wajen ceto rayuwar wa'innan bayan Allah. Domin idan suka jima a kulle, wasu ma wa'innan mutanen suna da wanda suke kula da su da dama a cikin ƙasar Nijar. Wa'innan mutanen da a ce dukkaninsu suna ƙasar Libya, suna a fili suna gudanar da ayyukansu, akwai mutanen da suka dogara da su a nan ƙasar Nijar da dama. Da Allah dan Annabi ku yi ƙoƙari kuma da sharing kin wannan bidiyon, kuma ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, ka ga irin halin da ƴan uwanmu suke ciki. Suna buƙatar addu'a. Allah Ubangiji ya sa su fito lafiya. Allah Ubangiji kuma ya ba kowa abin da zai zamnawa ƙasar shi, domin gaskiya wannan cin mutunci ya yi yawa, wannan cin mutunci ya yi yawa. Wa'annan mutane babu ɗai wanda ya sata, kawai dan dai sun tafi neman abinci ne wata ƙasa aka kama su aka riƙe su. Kamar yadda muka samu labari, babu ɓarayi cikin wannan mutanen, babu wanda aka kama da wani makami, sun tafi neman abinci ne ƙasashen Larabawa ake musu irin wannan wulaƙanci. Allah ka azurta mu a ƙasashenmu. Mu dai yanzu ƙoƙarin mu dai kuma na sharing kin wannan bidiyo. Da Allah dan Annabi idan ka kalli wannan bidiyo, kai like, kai commentaire don bidiyon ya tai viral har ya kai ga magabatan mu na ƙasar Nijar, domin su ga irin halin da al'ummar su suke ciki. Dukkanin su matasa ne, suna buƙatar taimakon gwamnati. Haut Conseil suna iya ƙoƙarin su a ƙasar Libya wajen ganin sun ceto wa'innan mutanen. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon, idan ka kalle shi daga farko har ƙarshe, za ku ji dukkanin maganganun da za a yi wajen ganin ƙoƙarin an fito da wa'innan mutanen da yadda za a yi a maida su har cikin ɗakunansu inda suke tsare.
Assalamu alaikum mazaje, kamar yadda kuke gani, wanga shine gidan kwasa na nan Tajura. Ana bikin. Allah ƙara kiyaye, insha Allah ita za ku yi yamuwa. Sun mazaje, kamar yadda kuke gani, insha Allah a nan Tajura. Mazaje, ku yi hankali, a gari. Malam Shaibu mai gadi. Ya ne? Ya ne? Ya rarraba su.
Ubangiji Allah da ya kawo ƙarshen.
Na ku ne? Ne mai gida. Ya yi sannan ku da ƙoƙari kuma. Kuma su ma waɗanga ƴan uwanmu da aka kama, Allah ya hidda mana su lafiya insha Allah. Wanga sananne ne dai, Musa Karam Frère, président na délégué, da shi da yayana Nasar son Allah insha Allah, ga sunan dai mazaje.
Da insha Allah, da izinin Allah duk huta za ku insha Allah. Allah huddo ku lahiya, Allah huddo ku lahiya insha Allah. Muna nan muna addu'a insha Allah, ƴan uwa insha Allah gaba ɗaya Allah huddo ku lahiya insha Allah. Ku yi ta haƙuri insha Allah. Wannan duk zai zama tarihi insha Allah, duk gura kawai insha Allah. Jaraba ce Allah ya kawo insha Allah, duk zai zama tarihi insha Allah. Insha Allah.
Kane. Ba mu manta da ku ba ƙanina insha Allah. Duka ana na ana ƙoƙari ya ƙoƙari insha Allah.
Ana ƙoƙari insha Allah.
In ya amshi.
Insha Allah.
Yayi mutumin. Yayi mutumin na insha Allah. Yayi insha Allah. In Allah ya yarda za ku bar wurin nan insha Allah. Kuka ya kai inda ya kamata a ce an kai shi.
Muna mutunci da kai ko?
Yayi tsoho gashi.
Akwai article bakin.
Yayi na yarda.
Tsoho ne na bakin.
Shi yasa ni yadda ka da kyawu.
Shi yasa.
Eh, a ba.
Bakin an
Sosai insha Allah. Waɗanga wai su ne an na wajen Misrata.
Yan Misrata wajen mutum 500 aka kawo.
Ko?
Wancan Laraba. Yan Misrata ne. Ku yi hankuri insha Allah.
Duka komi shina wati insha Allah. Ku ya mun za. Yanzu za a kawo muku dan uwana ka rage. Nane, mazaje, ya harkoki, ya gari, ya jon. Insha Allah.
Amma baka gani ba.
Ya ne? Ya gari.
Dama, ina wanda ya kuka magana da shi cikin waya lokacin da yake cewa wanda ke da fasfor ya ne.
Cikin kamun Misrata na an kamo.
A nan da Trablus ne. Allahumma amin. Na yi magana da kai yau, gobe da sai aka wub da ni.
Sai a hankali insha Allah. Ana nan dai ana ta abin da ake yi insha Allah. Duka inda ya kamata ku gan ku shi kai ya kai. Kenan kawai insha Allah za ku fita.
Yau daga nan ne ya tsaya, daga nan ne.
Daga nan ne ya tsaya ko?
Insha Allah. Ya yi mutum. Ya yi. Insha Allah.
Mota ce ma loda ma.
Ya yi ƙanina, ya Allah ya yarda za ku yi ta.
Ya gajiya dai, ya harkoki dai.
Shi ne grand frère mai da shi.
Ya ne dama sai a hankali.
Wallahi.
Allah da ya taimaka. Allah ba insha Allah komai yana da daidai.
Sannan dai.
To hankali kakka wace da wurin.
Ya ne? Kai, grand frère ya ne? Ya gari? Allah ƙara kiyayewa. Ya wajen jinin kuɗi.
Gaskiya iyalanmu suna can wallahi ba mu san yanayin da suke.
Insha Allah ba mu matsala.
Kun gane akwai wanda aka fito can ba. Akwai wani samari tashi kankani.
Mazaje. Ya ne? Kai an ka gaji na ko ya an kai?
Kai tubali ya kake bara haka kuma ka ɗauke mu bidiyo kuma ka yi ka
Kai.
Har da mu ba bari ba. Kana cewa za ka Inna lillahi wa inna ilaihi.
Nan Trablus dai an kama ka.
Nan Allah kana cewa za ka mana baraki na mu nan nan ma baka huta ba kuma.
Ga shi na dai.
Ni ma ba bari.
Sai gani mazaje ga mai gida dai da kanshi insha Allah shine da kanshi shike rarraba abinci insha Allah. Lalle. Zabi da Allah ko. Lalle ga shi nan insha Allah. Kun ga shine mai gida.
Da kan shi shina rarraba mutane kuma insha Allahu in Allah ya yarda.
Akwai sauran shikin da ke baya ana kama.
‘Yan uwanmu, duk inda ya kamata a ce kukanku ya kai, babu mai fata a gane ku nan ya kai, ku dai mun sani insha Allah. Eh, an sani duk in. Assalamu alaikum, ya ne? Ba dare na ko ya yi ka huta insha Allah. Ya ne? Wanga sako na rasta insha Allah ya ce wai zuwa da ni ga mai ko ne.
Ni wallahi da na san abinci na wallahi ban hita Allah.
Kenan dai ka ce dai abin ga makamanmu na
Yunwa kwanan mu nawa muna ji.
Mu ma nan ba a gidan mu aka kawo baraki da shi ma aka kawo ya zai. Mu nan da muke aiki wa fi sabilillah. Na ji kana cewa aka kawo baraki da mu nan da muke dan wasa ran sallan ba kowa.
A babu zancen wannan magana, ai an jaye ta ta kawo shi ko?
To yanzu kuna bar mu mun sallah wurin ga ko?
Ba mu taba fitawa ba. Ka fito ma ka ji ma.
Za a jaye shi kaji.
Ba ta ka ce ba za ku
Zan komo maka. Kusa ta zawuya. Ya ne masa ne.
Allah da zo ni magana ga shugaban ƙasar mu na Nijar. Mu wannan rayuwar ta isa a kai mu Nijar kawai.
Maza suna da magana ba, maza suna
Uwaye da yara kowa bai san ba halin da ake ciki.
Kana jira mai ya ce Maraɗi tana da magana. Insha Allah babu Maraɗi ko Tilibiri ko Tawa, duka guda ne, ka gane.
Ko ina. In dai Nijar ne ko ina a kai.
Bismillah. Wajen ledodi ko? Ya gane. Mazaje. Wato yayi.
Hankali ya kwanta.
A insha Allah.
Fara kwanciya dai don kwanciyar hankali.
Kashe sai a sha ruwa, kashe sai a sha ruwa. Malam, malam ɗan baiwa. Akwai su za ku samu duka, akwai su yanzu za a ɗauko insha Allah. Ah. Gannan ta yi.
Sannan an kawo mama.
Malam Tubal, ai ka san yanzu mutunci za a yi nan gaba.
Ɗan tsoho na bakin ƙofa. Ya yi mutum yana.
Allah kiyaye, Allah hudda kula ka ce an zo neman ka ba same ka ba. Allah Ubangiji ya hudda kula yanzu na je dai da take cikin da sauran mutane kowa muna addu'a Allah Ubangiji ya hudda su lafiya.
Insha Allah, ku dan sa ta fara Allah. Aiwa in kun tai can bakin ƙofa duk
Kan da Allah ni ban da lafiya. Allah yana gani.
ba in ka tai can sai ka waɗan manyan mu babu matsala kaji. Eh, kamar yara irin waɗanga gashi nan ɗan ƙaramin ga eh
Ƴan ƙananan su ake hidda, to kamata fa.
la kai baba baba dai insha Allah Allah ka lokaci.
Yara na yara ke hidda
Eh. A kamar waɗanda ai yaran ce in sun tai can bakin ƙofa wurin manya sai su tsaya can kun ji kuna ganin su an maida su gehe ƴan ƙanana kun ji. Kenan ba sai ka abin ga ba sai ka taya direct ba hangar waɗanda ƴan ƙanani. Ƴan ƙanani dai.
Dole tiza.
A'a ku latizawa kai ma yara kamar ƴan ƙanani kuna hita kuma insha Allah baba.
Yara ke hidda ko. Eh, yau baba.
Eh sai can kai ma bilahi an kace ma hita ku.
Ni ma yaro ne. Ni ma yaro ne shekara ta 11.
Yayi duka ya taku kai da Allah kamar ba harkar wasa ta kamar da wuri ka tsaya dan uwana ya taka kai an kace maka. Sunan dai kuna ganin shi.
Eh, ga mu cikin maza fa.
Kai. Lalle dogo dogo gidan maza na kake?
Cikin maza na wani mun shiga hannu
Ashe Allah ya dala ya dogo. Amin sun amin. Kai da ɗan ƙaramin jikin ga in katte bakin babi inda yaran can suke. Kai fuska bisa da 15 kake insha Allah. Waɗanda ai yara. Eh.
Sai a yi muna a gane mu hankalin mu kwance yake. Sai dai kawai dai matsalar shi ta kwance. A hidda mu.
Babu daɗi duka, akwai marasa lahiya, akwai abubuwa da gashi nan dai, kai abin da ba daɗi duka. Muna fata sai Allah ya sa.
Waɗanda su ne an kace an Misrata ko?
Ta addu'a insha Allah.
Waɗanda yana ganin na Misrata. A waɗanda an kamo da Misrata ne insha Allah. Allah dai ya kiyaye. Kai wanga diba min nan ya diba min ya gwamshi dan dibin.
Wannan shine ake kira
Sarkin ƴan gwagwarmaya ga shi na Muhammadu insha Allah.
Shaibu. Kai masha Allah. Ga tobali da shi ba masha Allah shi tare da shi da zakwa wurin wannan ziyara. Allah subhanahu wataala ya hidda wannan kwana mu lami lafiya.
Kasa.
Ga malam Shaibu nan. Sai ƙoƙari. In dai ka zo safara to shi zaka riga gani insha Allah. Ga ƙoƙari ga himma. Yanzu ga shi nan dai yana
Eh. Malam ya ga.